Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh masu kallon mu a wannan tasha tamu, wannan shafi na mai albarka na Haidar Center for Islamic Propagation. Mu ne muku maraba a kodayaushe, kada ku mance da mana like, subscribing da following. A cikin bayanin da muke yi, muna ci gaba da bujiro muku bayani game da Ashura, wato ranar 10 na Muharram, da kuma matsalan nan ta Karbala da ta faru a wannan rana ga Imam Hussein, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Mun fara karanta muku ruwayoyi da suka nuna cewa wannan ya zo daga manzon Allah, juyayin nan ya zo daga manzon Allah. Saboda haka ba salafi, ba wahabi, ba nasibi ko ma waye, in ya yi shekara yana kiran shi da bid'a, ba zai mai da shi bid'a ba. Maganar mai magana, sukan mai suka, ƙiyayyen mai ƙiyayya da gidan manzon Allah, ƙiyayyen mai ƙiyayya da gidan mabiya Ahlul Bait, masoya gidan manzon Allah, ba ta hana wanda yake a kai ya zamanto ba kan gaskiya yake ba. Yana nan kan gaskiyarsa, kuma ba ta isa ta hana shi ba. Duk gabar da za ku yi da gidan manzon Allah, ba ku isa ku bice hasken gidan nan ba, ba ku isa ku hana shi yaɗuwa a duniya ba, ba ku isa ba. Har ma za ga a sautinmu na baya mun yi ishara da wani jahili a Kaduna da yake sukan wata mata da ta fito a matsayin wanda aka ayyana su a cikin wasu mukamai a jihar Kaduna, saboda kawai ta taɓa auren mabiyin gidan Ahlul Bait, shine kawai laifinta. To irin wayannan mutane suna nan sun assasa ƙiyayya da gidan Imam Hussein, sun assasa ƙiyayya da gidan Imam Hassan, sun assasa ƙiyayya da gidan manzon Allah, wanda dukkanin wayannan gidaje gida ɗaya ne. Kuma abin mamaki, zaka ga sun karanta cewa lallai addini ya zo cewa manzon Allah ya kuka a wannan rana, ya yi juyayi. Abinda koyarwa Ahlul Bait take nuna shine kowanne daga cikin wayannan imamai yana da abin da yake umarni ne aka yi masa, kuma wannan umarnin yana kansa, kuma kowanne yana da nasa irin umarni. Misali, umarnin da yake kan Ali, amincin Allah ya tabbata gare shi, daban. Wasiyin manzon Allah na biyu, halifansa na biyu da ya bar al'umma, Imam Hassan ɗansa, shi ma umarnin da ya ba shi daban. Kuma dukkanin wannan umarni daga Ubangiji. Umarnin da aka ba Imam Hussein daban, umarnin da aka ba Imam Zain Abidin zuwa Imam Al-Askari daban, umarnin da aka ba Imam Al-Mahdi, amincin Allah ya tabbata gare shi, shi kuma daban. Wannan Imam Ali in ya samu mataimaka ya yaƙi, in kuma bai samu ba ya zauna, kada ya yaƙi, kada ya motsa. Imam Hassan idan ya zamanto halifanci ya zama a hannunsa, umarnin da aka bashi shine ya yi sulhu. Wannan shine umarnin Ubangiji gare shi, shine umarnin manzon Allah gare shi. Saboda ko a dokokin Amr bil Ma'ruf, idan da bai sulhu ba, an riga Mu'awiya babban makiyinsa ya riga ya saye na kusa, za su kashe shi, su kashe Imam Hussein, su kashe dukkan wani mai wilaya, mai soyayya, mai biyayya ga gidan manzon Allah. A nan zai zama ba amfani. Amma Imam Hussein idan ya zamanto halifanci ya koma a kansa bayan Imam Hassan, wilayar duniya ta koma hannunsa, dole duniya ta rusuna masa ta bi abin da ya ce. To shi saboda haka shi a umarnin Ubangiji da manzon Allah gare shi ne kada ya sake ya yi wani motsi, motsin da zai yi kawai shi, afwan, kada ya sake wata bai'a, ya yi motsi wanda yake ba zai yi ba ya bai'a. Shi yasa, na'am, kun ga har Imam Hussein a lokacin Mu'awiya, lokacin Imam Hassan, umarni gare shi shine bai'a. Saboda haka wannan shi umarnin Ubangiji. A Imam idan ya zamanto imama ta hannun haukan nasa lokacin Yazid, umarni kansa shine kada ya bai'a.
'Ya'yansa har zuwa Imam Al-Askari su takwas, umarni a kansu shine su bai'a. Amma na ƙarshen su Imam Mahdi, umarni a kansa shine kada ya sake bai'a, saboda Allah ya alkawarin zai kare shi, zai ɓoye shi daga idanun mutane, daga idanun masu wato zalunci, daga idanun fasikan jagorori azzalumai. Zai ɓoye shi, ba za su iya masa komai ba. Don haka kenan idan ya zamanto haka ne umarnin Ubangiji, Imam Hussein da Imam Hassan ba bambanci ayyukansu, dukkanin shi umarni ne daga Allah da manzansa. Shi ya sa ma za mu ga manzon Allah ya ba su umarnin nan da umarnin Ubangiji. Don haka yau bayan da za a yi wani wanda ya jahilci addini ya zo ya ce mana yana goyon bayan matakin Imam Hassan, baya goyon bayan matakin Imam Hussein, wannan tsantsar jahiltar Allah da manzansa ne da jahiltar addininsu. Ba kuma ya ja wannan ba, nisantar ahalin gidan manzon Allah da koyarwarsu shi ja wannan. Ba ma kawai an nisance su ba, sai zama ana tsananin ƙiyayya da su da gaba da su. Don haka ne ruwayoyi suka zo daga Ahlul Bait cewa babu wani daga cikinsu sai ya yi bai'a ga ɗagutin zamaninsa, in banda Imamul Mahdi na ƙarshensu. Shi ne kawai ba zai bai'a ga wani ɗagiti daga ɗawagitan zamaninsa ba. Su ne imaman da aka ce idan ka mutu baka da bai'a a kowanne a zamaninsa, to ka yi mutuwar jahiliya. Manzon Allah ya ayyana su, su ne makoma ta al'umma bayansa, kuma na ƙarshensu zai wanzu har ƙarshen duniya. Kuma gashi Allah ya tabbatar. Wayanda suke ganin Imam Mahdi ba zai wanzu ba suna inkarin ƙudurar Ubangiji ne. Ubangiji ya raya Annabi Nuhu. A tarihi ya zo cewa shekarun Annabi Nuhu 2500, shekarunsa kawai na wa'azi 950 ya yi na wa'azi. Saboda haka wayanda suke ganin Allah ba zai raya jikan manzon Allah ba, waliyin duniya gaba ɗaya, jagoran duniya gaba ɗaya, suna inkarin ƙudurar Ubangiji ne, tare da cewa sun san manzon Allah ya furci da wannan. In kuna so ku inkari, ku yi manzon Allah inkari, musamman matsayin ku, duk da kun saba yi masa inkari, kuna gaba da gidansa. To, daga cikin ruwayoyin da suke nuna tsarki na wato Imam Hussein da kuma girman lamarinsa, wannan ruwaya ita ma ta zo, ruwaya ce daga Sahih Ibn Hibban, ya ce, أخبرنا الحسن، أخبرنا الحسن بن سفيان قال حدثنا، har zuwa faɗinsa, عن أنس بن مالك قال استأذن ملك القطر ربه أن يزور النبي صلى الله عليه وآله فأذن له، فكان في يومه أو فكان في يوم أم سلمة، فقال النبي صلى الله عليه وآله: احفظي علينا الباب، لا يدخل علينا أحد. فبينا هي على الباب إذ جاء الحسين بن علي فظفر فاقتحم ففتح الباب فدخل، فجعل يتوثب على ظهر النبي صلى الله عليه وآله، وجعل النبي يلثمه ويقبله، فقال له الملك: أتحبه؟ قال: نعم. Wannan shine mahallin shahid. Wala Allah ba buƙatar mu tarjama tun daga farko. Manzo Allah ya kasance ranar kwanan Ummu Salama, ya ce ta kiyaye ƙofa, ta kula da ƙofa, kada wanda ya shigo. Sai ga Imam Al-Hussein bin Ali, amincin Allah ya tabbata gare su da alayensa, ya shigo, ya buɗe, kuma sai ya zamanto yana hawa bayan Annabi. Sai manzon Allah ya kasance yana sumbuntarsa, yana lasarsa, yana sumbuntarsa. Mala'ikan nan da ya nemi izini na Ubangiji ya kawo ziyara, mana mala'ikan kula da ɗigon ruwa, duk wani ɗigon ruwa da zai sauko, wannan mala'ikan da yake kula da shi. To wannan mala'ikan da ya zo sai yake cewa da Annabi sallallahu alaihi wa alihi, kana son sa? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce, ina son sa. Sai ya ce, inna ummataka sataktuluhu, in shi'ta araituka al-makana alladhi yuqtalu fi.
Mala'ika ya ce al'ummar ka za ta kashe shi. Mu duba mu gani, wannan al'umma ta kashe manzon Allah, ta kashe Fatima ‘yarsa, ta kashe Ali ɗan uwansa, ta kashe Hassan ɗansa, ta kashe Hussein ɗansa. Wannan wace irin al'umma ce? Babu wata al'umma a duniya a tarihin ɗan adam da tiwa annabin da aka aika mata jafa'i da ƙiyayya da gaba da shi da alayensa irin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Shi ya sa muka fi kowa shan wahala cikin al'ummu da zama cikin bala'i da kaskanci. Kuma ba za mu fita daga wannan kaskancin ba sai ranar da muka dawo, muka tuba, muka koma tafarkin da manzon Allah ya mana wasiya. Amma ba haka muna yaudarar kanmu, mu ta yaudarar kanmu. San manzon Allah ba baki ba ne. Idan a baki kana son sa, wannan ƙarya ne. San sa ca aka yi illal mawadda fil qurba, ba ca aka yi illal hubba fil qurba ba. Balantana ka ji kana son su a zuci da baki, amma ba za ka yi biyayya gare su ba, ba za ka ƙaunaci mai ƙaunarsu ba, ba za ka so mai biyayya gare su ba. Wannan ba mawadda. Qul la as'alukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurba. So da haka qurba ɗin Ali Muhammad su ne Ahlul Bait. Shi ya fassara mana da kansa, shi ne ya mana ishara. Duk wani mai littafi yana faɗin bayanin abin da yake nufi da littafin. Manzon Allah ya zo da littafin Kur'ani, ya yi mana bayanin abin da yake nufi da littafinsa. Ubangiji kuma ya masa bayani cewa ya yi mana bayani. So da haka mu masu biyayya ne ga Allah da manzansa yadda suka yi bayani, ba mu da ba ruwanmu. Wallahi in manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce ku bi Zaid, ku bi Yazid, za mu bi su alar ras wal ain. Amma manzon Allah da ya zo, umarnin Ubangiji gare shi shine abi Ali, abi Hassan, abi Hussein, bayansa abi Ahlul Bait. Al'umma ta ce ba ta so. Ya ce al'umma zo in rubuta muku abin da ba za ku ɓata ba har abada. Al'umma ta ce ba ma so. Ya kore su, ya ce su fita. Al'umma ta ce ba ta so. Amma mun ji wani saurayin malami, wani saurayin Farfesa yana ta tawili cewa jarraba su annabi kaza, annabi kai ta tawilinka, kai ta yi duk abin da za ka yi. Amma manzon Allah kora yi, ko ya ji daɗi zai kora, ya kore su, ya ji daɗi zai kori mutanen. Saboda haka ai ta son zuciya, ai ta bin son rai. Ubangiji ya san son rai ne mutum yake bi. Duk yadda za ka laffa, ka nannaɗa, ka kanannaɗa, ka laulaya, ka laffafa, Ubangiji ya sani. Kuma inna rabbaka labil mirsad. Wallahi mu manzon Allah ya ce mu bi alayensa, shi yasa za mu sallama. Ya ce mu so su, ya ce mu bi su, za mu bi su. Shikenan, ba wata magana wannan. In kai kana ganin ka bi wanda manzon Allah bai ce ba, bismillah, ka bi shi, yana hannunka da yadda ka ga dama, ba wanda ya hana ka. Amma kada wani ya bi wasiyan manzon Allah, ya so 'ya'yan gidan manzon Allah, ya yi biyayya ga 'ya'yan gidan manzon Allah, ka zo ka sa masa karan tsana. Bakin jahili, wannan bakin jahili da ke Kaduna da na ji abin nan ɗinsa, abin da yasa nake mai ta saboda ɗazu ɗazu nan na ji wannan kilif, wani ya turo mu. Wannan bakin jahili buzu buzu da shi, ko ma menene na sunna ya zama abin nan ya sunan ta duk da, sorry to say, abin takaici, sunnar da ake nufi shine la'antar Ali. Ahlus sunna wal jama'a farko ƙungiya ce da aka fa lokacin Bani Umayya. Yanzu duniyar musulmi ta ɗauka ana nufin sunnan manzon Allah, ba komai kuna nufin sunnan manzon Allah, ba komai. Amma su wanda suka kafa jama'a shine ittifaki wajen kiyayya da Ali da saɓani da Imam Hassan da kin biyayya gare shi da yin biyayya ga Muawiya. Sunna kuma ita ce la'antar Ali, asalin sunan kenan. Shi yasa ma idan mutum ya sako daga kan mimbari bai la'anci Ali ba, sai a ce taraktar sunna, taraktar sunna. Sai ya hau ya la'anci Ali, sannan sai a tashi a yi sallah. Wannan shine asalin wannan ƙungiya. Kada ka yaudari mutane jahilai, ka ɗauka tunda ba su sani ba ka zo ka yi ta yaudarar su, kana gaya musu ƙarairayi da sunan addini. Saboda haka wayannan jahilan mutane haka suka zamanto, suka sa ƙiyayya da gaba da gidan annabi, da gaba da ƙiyayya da ma'abota gidan. Wallahi da sun kasance lokacin Imam Hussein, da suna cikin rundunar Yazid wajen kashe Imam Hussein.
Sun ma faɗa, wasunsu sun faɗa cewa su suna tare da Yazid. Kuma sun faɗa, sun yi jafa'i mai tsanani ga Imam Hussein, suna cewa an kashe Hussein da takobin kakansa, wal iyaz billah, wai takobin manzon Allah ce a hannun Yazid, mashayin giya, mai wasa da karnuka, wanda baya sallah, wanda aka la'anta a cikin Kur'ani da harshen manzon Allah, ash-shajaratul mal'una, da shi da kakansa da babansa, manzon Allah ya la'ance su, Kur'ani ya la'anci jama'ar su gaba ɗaya. Amma wannan ne wai takobin manzon Allah take hannunsa, wai shi ne ya kashe Hussein da takobin manzon Allah. Wato Hussein ɗan tawaye ne. Tir da ku, kai can ku da kuka jahilci Allah da manzansa da addini, kuka rubuta da jahilai a ƙasar nan ta Najeriya. Shugabanni suka riƙe ku, suka ba ku midiya, kuna ta sassaɓa, kuna ta kawo saɓani cikin al'umma. Duk wannan bala'in da Najeriya ta ke ciki, duk sakamakon jahilcin da suke yaɗawa ne a cikin kwakwalen mutane na gaba da ƙiyayya. Su sa ƙiyayya tsakanin Kirista da Musulmi, su sa ƙiyayya tsakanin Musulmi da Musulmi, su sa ƙiyayya tsakanin jama'a da jama'a, su sa ƙiyayya tsakanin ƙungiya da ƙungiya. Kuma saboda sakarci da wawaici da gaɓinta ta masu mulkin ƙasar nan, su suke ba midiya su faɗa abin da suka ga dama, su sanya ƙiyayya a cikin zukatan musulmi, su kaskantar darajar manzon Allah. Har ma ca yake manzon Allah ma kansa neman taimakon Allah yake, don haka ba za ka nemi taimakon manzon Allah ba. Shi ma har yana maimaitawa. Wai wannan ne tauhidi? Ka nemi taimakon matarka tana dafa maka tuwo, ka nemi taimakon ɗanka in za ka tura shi kanti, sai ka nemi taimakonsa don Allah ya je kanti ya siyo maka abin nan. Ka nemi taimakon mai wanke tufafi yana wanke maka tufafi. Ka nemi taimakon mutane su tura maka mota in ta mutu, ko su gyara maka mota, ko su gyara maka ƙofar gidanka in ta lalace, su yi maka walda. Duk kowa kana neman taimakonsa, amma banda manzon Allah, wanda shi ya zo maka da addini, hanyar shari'arka, wanda yake shine cetonka duniya da lahira, ceton babanka Adam alaihi salam duniya da lahira. Saboda tsanin jahiltar addini da jahiltar Allah da jahiltar tauhidi, sun zo da busasshen tauhidi. Manzon Allah ya zo da tauhidinsa ɗanye sharaf. Idan baka manzon Allah bauta zaka, idan baka bi Allah bauta, idan baka bi wasiyarsa ba, ka fahimce ta kace baka so, wuta zaka. Allah ba zai maka rahama ba da gangan ka shaɓa wa saƙonsa, sai bisa jahilci, sai ya yafi. Amma ka zo kana irin wannan jafa'i ga manzon Allah, wanda za mu samu lokaci a cikin za a ga kilif mun faɗa a ƙasa neman taimakon manzon Allah, mun yi ishara, amma bayani ne dogon. Allah yadda za mu samu lokaci na musamman mai wannan bahasi. Har Allah ana taimakonsa ba, har Allah ana taimakon addinin sa. Wala yansuranna Allah man yansuruhu. Allah yana cewa akwai Imam Hussein a ranar Ashura yana halmin nasirin yansuruni. Ana taimakon masumi, ana taimakon manzon Allah, yana taimakawa. Hakanan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yake taimakawa. Balantana manzon Allah, ƙasa tana taimakon ƙasa. Na'am, nau'in taimakon ya bambanta, nau'in natijar taimakon ya bambanta. Saboda haka manzon Allah ya ce yana son sa, mala'ikan ya ce al'ummar ka za ta kashe shi, idan kana so in nuna maka wurin da za a kashe shi. Sai ya ce eh, sai damki wata ƙasa na wurin da za a kashe Imam Hussein, sai nuna masa ita, ya zo da ita da wata ƙasa ja, sai Ummu Salma ta karɓa ta sa cikin wani tufafi. Shikenan sai ce, Sabit yana cewa cikin wannan ruwaya, lallai dukkaninmu mun tafi akan cewa innaha Karbala, wannan ƙasar Karbala ce. Za mu ci gaba a lokaci na gaba mai zuwa saboda cikar lokacin. In Allah ya kai mu rana ita gaba za mu ci gaba da wannan zama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad.